Aure ibada ne. Littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, maƙagin sammai da ƙasai, buwayi gagar misali. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abban Fadima, da ahalinsa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarki madaidaiciya har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka kuma, ba tare da ɓata lokaci ba, ni ɗan Hamza nake muku barka da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin littafin Aure Ibada Ne. Littafin da ya samu rubutowa daga shahararriyar marubuciyar na Hauwa S. Zaria, ko kuma in ce Hauwa S. Zaria, wato Maman Usman. Ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, yayin da ni kuma ɗan Hamza zan karanto muku shi, inda nake cewa a yi sauraro lafiya. Amma kafin nan, wani ɗan tsokaci ko sharhi da zan yi akan wannan ɗan labari mai taken aure ibada ne, kamar yadda wasu suka ɗauke shi ibada, yayin da wasu kuma mafi akasari sun ɗauki aure ne a matsayin hanya da zai iya kasancewa inda za su wai magance sha'awarsu ko kuma biyan buƙata ko kuma wani abu na daban, ba su ɗauke shi matsayin bauta ko ibada ba. To a zahirin gaskiya wannan kuskuren fahimta ne. Aure ibada ne, kuma yaƙin mata, wadda su mata nan ne kaɗai hanyar samun aljannansu a sauwaƙe. Kar na cika ku da surutu. Mu kasance tare da Maman Usman a cikin littafin Aure Ibada Ne. Amma kafin mu wuce ciki, yana da kyau na ɗan yi mana wani bayani. Yana da kyau mu kula mu gane cewa manufar yin rubutu ko kuma karatu duka ba wai ana yi don nishaɗi kawai ko kuma don rage lokaci ba ne, a'a. ‘Yan uwa, ina so mu fahimta da marubutan da masu karatun duk suna yi ne saboda fahimtarwa, wa'azantarwa, tunatarwa ta hanyar nishaɗantarwa, domin mu yi gyara akan kurakuran da muke aikatawa. Idan muka yi duba a gefe kaɗan, misalin lokuta da dama mukan ɗauki aure a matsayin wani abu domin mu yi shi mu ji daɗi. In dai fa haka muka ɗauka, to a nawa kuskuren fahimtan ɗin, ina ga gaskiya wannan ba daidai ba ne. Haka zalika a wani gefe kuma wannan shine burin yawancin mata da wasu maza akan aure, domin a ji daɗi ne. Har ma mafi akasari za ka samu ana samun yawan mace-macen aure a ƙasarmu na Hausa. To menene babban abin duba tun farko kafin a kai ga yin auren? Don haka ne yasa na ce bari na ɗan yi mana tsokaci domin tunatar da junanmu mu fahimci menene aure. Da farko dai dukkanmu mun sani, to yana da kyau waɗanda ba su sani ba ma su sani. Mu kula, mu ƙara yarda da cewa aure ibada ne. Haka zalika mu yarda da cewa aure sunna ne na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Idan muka yi aure a ɓangaren maza, ka mallaki rabin addini. Ma'ana duk iya ƙoƙari da jajircewanka akan aikin ibada, to matuƙar baka da aure, ladan ka rabin na mai aure za ka samu, duk iya ƙoƙari da jajircewanka. Ina ga idan har muka dubi wannan kaɗai bayanin ya isa mu fahimci cewa akwai wani babban al'amari mai matuƙar girma da wahalan gaske a cikin aure. Idan muka duba gefe guda, kamar ƙaramin misali, biyayya. Biyayya a cikin aure abu ne mai ƙarfi wadda yake kasancewa tsakanin mazaje da matayensu, wadda mafi yawanci mazajen ne ba su mu'amala irin mu'amalar da za ta sa matayen su saki jikinsu har su musu wannan biyayya. Haka zalika ba su ‘yancin kansu kamar yadda shari'a ta bayar. Ba su mu'amala da su, ba su adalci kamar yadda manzon rahama ya yi wasiya da su yi, saboda tsabar son zuciya irin na wasu da kuma son kansu. A nan da ina so in ce, Mata, ku fahimci wani abu. Ku kanku kuna da wani kissosi na daban wadda Allah ya yi muku da shi. To sai dai in ce Allah ya ganar da mu, ya sa mu fahimci me nake nufi a cikin wannan ɗan labari na littafin Aure Ibada Ne. Amin summa amin. Don haka zan ɗan takaita a nan, sai dai kawai mu je zuwa a cikin littafin don jin yadda za ta kaya. Zaune take cikin dan ƙarerriyar falonta wadda ya sha kayan alatu da jin daɗin rayuwar duniya. Ta sha kyau har ta gaji. Cikin falon ɗin take zaune. Ta kasance doguwar riga ta saka shadda wadda ya sha aikin sama mai ruwan kore. Bini bini sai ta kalli windo, ta ƙagu ne ta ga mijinta ya shigo gidan, domin jin shiru da ta yi ne yasa ta miƙe ta yi waje, ta je gindin windo ta yaye labulen da yake jikin bangon. Ta tsaya shiru, ba ta fi mintuna kaɗan da tsayuwa ba sai ga shigowarsa. Da sauri ta je wurin da yake fakin. Yana fakin ta buɗe masa murfin mota. Yana fita ya rungume sa haɗe da yi masa sannu da zuwa. Murmushi ya mata haɗi da cewa, "Yauwa Aisha ta, ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillah." Suna tafi, tana gaba yana biye da ita, suka shige ciki. Kai tsaye ɗakin ta suka shiga. Tana ajiye jakarsa ta shige toilet ta haɗa masa ruwan wanka, sannan ta fito bedroom ɗin ta same shi zaune a bakin gado. Dukowa ta yi ta taya shi cire takalmin ƙafarsa, shi kuma hannu ya sa yana cire boturan wayar rigar shi. Miƙewa ta yi ta ɗauko masa tawul ta miƙa masa, yana ɗaurawa ya shige wanka. Kafin ya fito ta je kicin ta kawo masa abinci, a nan dining table ta ajiye masa. Yana fitowa jallabiyarsa kawai ya sa ya fito falo. Ganin bata gun ne sa nufi ɗaki kai tsaye. Daga can ɗaga ido da za ta yi kawai ta ga yana zuwa. Da sauri ta sake abin da take ta je ta gyara masa kujera ya zauna, haɗe da cewar, "Ka fito lafiya?" Murmushi ya yi tare da cewar, "Na fito lafiya Aisha, sannu da aiki. Ke dai baki gajiya da yi mini hidima." Murmushi kawai ita ma ta yi masa, sannan ta ɗauko plate ta fara zuba masa abinci. Ganin hannunta ya fara rawa ne saboda nauyin abincin da ta zuba a plate ɗin ne yasa da sauri ya tallafo haɗi da yi mata dariya tare da faɗin, "Kin ga abin da nake faɗa ko?" Ta ce, "Na mai fa yallaɓai?" Ya ce, "Rashin cin abinci mana, ba gashi ba." Murmushi Aisha ta yi haɗi da cewa, "To ai ba cin abinci ne yake saka ƙiba ba, yana da kyau ka sani." Gaba ɗaya hannayensa ya haɗa ya tallafo haɓarta, ya zuba mata ido ko ƙiftawa baya, ya ce, "Menene to?" Ta ce, "Ni fa haka Allah ya yi ni." Da sauri ya tare ta da tare da cewar, "Ai ba na ce ba haka Allah ya yi ki ba, a'a, ni ma kaina na fi son ki a haka, domin na fi jin daɗin sarrafa ki yadda nake so." Da sauri ta sa hannu ta rufe fuskanta saboda kunya. Jawo plate ɗin abincin yayi ya fara ci, ya haɗe da cewa, "Zuba mini ruwa." Ɗaukan jug ɗin ta yi ta fara zuba masa ruwa, yana ci suna hira har ya gama, sannan ya miƙe haɗe da cewa, "Ki biyo ni, ina da magana da ke." "To," kawai ta ce masa, ta miƙe ta bi shi, tana gaba yana baya, suna tafiya suka shige ɗaki. A bakin gado ya zauna. Ganin ta tsaya ne ya sa ya jinginu da bango tare da cewar, "Ki zauna mana kema." In take ta samu gu ta zauna a ƙasa haɗe da ƙafafunta tana fuskantarsa. Sai da ya sake kallon ta sannan ya ce, "Aisha." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "To da farko dai na san ke mai haƙuri ne kuma sosai kina da biyayya wadda ba ta jure, ba ta bijirewa umarnin mai gidanta. Na san ki da wannan, na yarda da haka." Yana magana haɗe da kallon fuskanta. Murmushi kawai ta yi masa, sannan ya ci gaba da cewa, "Wannan dalili ya sa duk cikin mata na nake alfahari da ke, saboda ke kaɗai ɗin ke ɗin ta daban ce." Aisha da take zaune sai da ta ji kanta ya ƙara girma ba kaɗan ba saboda yadda mai gidanta yake yabonta. Ya ci gaba da cewa, "Hauwa'u ce ta kira ni, tana hanyar dawowa daga tafiya, kuma kin ga bai kamata ta dawo bata same ni a gidanta ba ko?" Shiru Aisha ta yi bata tanka masa ba. Yace, "Kin ga daga nan idan na fita gidanta zan wuce, saboda na riga na sallami Fatima. Ke ce kawai ban sanarwa ba, shi yasa na zo domin na sanar da ke, saboda gudun hakan ɗin. Ina so mu kasance cikin farin ciki, kuma ina so na yi adalci a kowace yanayi." Wasu ƙwalla ne suka cika mata ido, kafin ka ankara sun zubo. Da sauri Nasir ya ce, "Subhanallahi Aisha, menene kuma haka? Me abin kuka kuma?" Hannu ya sa ya ɗago ta ya ɗora ta kan cinyarsa tare da share mata hawaye, ya ce, "Don Allah bana so Na sake ganin hawaye sun zubo akan wannan kyakkyawan fuskan. Kina ji ko? Kina ji ko? Bana so na ƙara gani. Kai kawai ta ɗaga masa. Sannan ya ci gaba da cewa, Aisha, ba lallai ba ne ki san irin son da nake miki. Ba zan mance farkon ganina da ke ba, tun daga wannan lokaci Allah ya jarabce ni da son ki. Idan zan zauna in ce zan jero miki irin son da nake miki da kuma yadda nake ji a cikin zuciyata idan na ganki cikin ɓacin rai, to ba lallai ne ke amince daga zance na ba. Za ki ga kaman ƙarya nake miki ko kuma ki ce daɗin baki ne, to amma wallahi ba haka ba ne Aisha, ina matuƙar son ki. Murmushi kawai ta yi tare da ɓoye fuskanta. Nasir ya ce, kukan ya ƙare ko? Ya aka yi matana? Ta yi murmushi kawai da ɓoye fuskanta a jikin shi. Miƙewa Alhaji Nasir ya haɗu da ɗaukanta gaba ɗaya kamar jinjira. Ya juya ya shimfiɗar da ita akan gado, sannan ya cire jallabiyansa ya hau gan gado haɗe da cewa, to bari na yi wa matana tausa. Tsalle kawai Aisha ta yi tare da faɗin, a'a a'a, na shiga uku. Da sauri Nasir ya kamo ta ya mai da ita gadon tare da sata ƙarƙashin shi. Aisha ta ce, don Allah ya labai ka bari. Da haka ne ya samu ya ci gaba da zanta da wasa da hira har ya samu ya biya buƙatar shi da ita. Sannan suka tashi yana riƙe da ita tare suka sake shigewa toilet suka sake yin wanka. Yana zuwa ya zo shirya ya tafi gidan Hauwa saboda kada ta iso baya gida. Duk da dai tana shakkarsa, amma kuma ya fi kowa sanin halinta, ba ta da mutunci. Mafi yawanci har gara ya yi wa Aisha da Fatima laifi, amma ban da Hauwa. Nasir yana fita Aisha ta je ta kwashe kayan abincin nan ta kai kicin. Ko wani abu ba a yi ba, Alhaji Nasir yana isa Hauwa ta riga shi shiga gidan. Yana fakin yana shiga gidan ɗin, wani irin kallo ta yi masa sannan ta ce, sai yanzu ka ga damar zuwa ka taro ni ko? Murmushi ya haɗe da cewa, sannu da zuwa malama Hauwa. Ƙarisawa ya gun da take zaune rungume ta tare da faɗin, kin sha hanya fa. Murmushi kawai ita ma ta yi masa haɗe da cewa, haba Alhaji, yanzu ka kyauta kenan. Tun kafin na iso fa na kira ka na sanar da kai ina kan hanya tun kafin na zo na ƙariso. Yana da kyau a ce ka zo nan ka jira ni, ashe ba haka ba ne? Yanzu saboda Allah ka kyauta min kenan. Murmushi kawai Alhaji ya sannan ya ce, amma dai kin san kafin na zo nan sai da na je na sallami ƴan uwanki ko? Wata ce, to ina zuwa, ina zuwa, ina ruwana da su, wannan matsalar ka ce ba tawa ba. Idan ni babu ruwana da su, amma dai ka san tun da daɗewa, in ba haka ba kuma yana da kyau dai ka saurara, kuma ka san ba daɗewa zan yi ba bare har wani abu ne da zan zo in koma kwanan nan, tun da dai ka ga ba daɗewa zan yi ba, jibi zan tafi fa, amma shi kenan sai ya zama wani abu. Alhaji ya ce, Hauwa kenan, daɗi na da ke wallahi son kai, babu ruwanki da damuwar wani sai taki kawai kika sani kanki. Murmushi ta yi ƙasa ƙasa sannan suka gaisa haɗe da hiran yaushe gamo. Hauwa ita ma matar Alhaji Nasir ce, ita ce matarsa ta biyu a gun a cikinsu. Kafin ya aure ta gun aikinsu ɗaya, bayan sun yi aure ne ta bar aiki ta koma international business zuwa ƙasashen Larabawa da na Turawa, tana saro kaya tana sayarwa. Shi yasa ita kanta bata da lokacin kanta balle na wani. Ita da mai gidanta sai su yi wata 2 wata 4 ba su ma haɗu ba. Tun Alhaji na ƙorafi har ya gaji ya yi haƙuri saboda babu yadda zai yi da ita. Bayan sun yi sallar isha'i ya fita ya je kawo musu abin da ya kamata wadda za su ci, saboda ya san ko da ya mata magana ma cewa za ta yi ta gaji ba za ta iya shiga kicin ba, ba a je ma faɗa ba, bare kuma abin ya kai ga wani abu. To yaya ne dama, balle kuma daga tafiya take, sai kawai wani irin yanayi, tana daga tafiya a ce ta shiga kicin. Shi kuma Alhaji Nasir a rayuwarsa babu abin da ya tsana kamar ya je ya siyo abinci a kanti. A cewarsa da girmansa da mutuncinsa hakan ba daidai ba ne, gashi yana da mata har uku amma a ce sai ya je waje sayan abinci. Wancan karo da ta zo Aisha ne ta yi musu girki, ko kuma in ce Aisha ce take musu girki a bawa direba ya kawo gidan Hauwa. Hauwa dai bata san daga ina abincin yake zuwa ba sai ta ƙara ce sannan take tambayar Nasir. Nasir ya ce daga gidan Aisha ne. Hauwa ta ce wata Aisha kuma? Ya ce Aisha amarya ta mana. Abinda gaba ɗaya take faɗi yake ba shi haushi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, za ta yi ta masifa yana kallon ta da mamaki. Ita kanta Aisha ba ta so ta riƙa girkin nan, amma ba yadda za ta yi a sanadiyar takura mata da yake akan girkin ne, har da kuka sai da ta yi masa ba su samun su sakewa. Wannan dalili ne yasa take matuƙar shakkansa, domin duk wani abin nan yana da zafi.
Amma a wanga karo dai na kanti kawai yake sayowa. Suka ci abinci, bayan sun gama ci ne suka yi wanka suka kwanta. Yadda Nasir ya kai ga sha'awar Hauwa duk yadda ya kai, amma abin ya gagara, haka ya haƙura da haka har sai da ta yi kwana 2 a gidan. Ta kwana biyun da za ta yi, sannan ta shirya kayanta za ta bar gari ta goma gun harkokinta. Tun da Nasir ya bar gidan, Aisha ba ta da lafiya. Tunaninta da safe zai zo ganin kwanansu ne kamar yadda ya saba. Idan har ba gidanka ya kwana ba, to da safe kafin ya tafi gun aiki sai ya zo ya ga wurin da bai kwana a gidanta ba. Amma idan Hauwa na gari baya iya yin hakan, saboda gogaggiyar yar bariki ce wadda ta san duniya, duniya ta santa. Duk wata hanya ta kisisina da kisa da abubuwan da ya kamata ta daɗe da sanin su. Dan ma dai Allah ya sa tana shakkan Nasir ne, hakan ya sa take rage wani abu. Ita da kanta tana shakkarsa saboda ta san idan ta bari ransa ya ɓaci abin ya musu kyau, don baya musu kyau. Domin Nasir mutum ne mai taurin kai da tsananin fushi, ga kuma nuna isa, shi baya ɗaukar raini ko kaɗan. Duk matan shi sun san da haka. Duk da zazzaɓin da take ji, haka bai hana ta lallaɓa ta shiga makwabta gidan Maman Juwairiya ta aiki yarinyar ɗin ta siyo mata ɗanyen kuɓewa, saboda tun da Nasir ya bar gidanta take jin cin miyar kuɓewa ɗanya. Tana isowa ta so inda za ta yi, dama kuwa inda Nasir yake yana zuwa da safe ne, hakan yasa take sanar da shi idan ya zo. Shikenan, idan har ta haɗa ne, dama in ya zo da safe ne take mai bayani, ko kuma Bilyaminu ne yaron gidansa sai ya bashi ya kawo mata, saboda ya hana ta fita ko ina. Gashi kwanansa 2 bai leƙo ta ba, hakan yasa ta miƙe ta nemi yar aiki. Kafin ta dawo daga makwabta, Nasir ya shigo. Ganin bata falo ne yasa ya shige bedroom ɗinta, inda nan ma bai ganta ba, sai kawai ya nufi toilet ko tana ciki. Nan ma bata nan. Falo ya koma ya zauna tare da tunanin ina ta je, saboda a iya saninsa ya san bata san kowa ba garin, gashi kuma babu wani wadda take da shi. To ya ma za a yi ta san wasu, tunda aka kawo ta garin babu inda ta taba zuwa, kuma babu wanda yake shigowa gidanta, saboda Nasir ya riga ya hana ta hulɗa da kowa. Su ma kansu 'yan unguwa gani suke tafi ƙarfin su, saboda babu mai kuɗin mijinta a unguwar gaba ɗaya, shi yasa suke tsoron shiga gidan. Haka ya zauna yana faman tunane-tunane iri-iri, yana ta juyi, ya sa kiɗin motarsa da ke yatsarsa. Kamar daga sama ya ji sallamar ta. Tana shigowa falon suka haɗa ido. Da sauri ta sunkura da kanta ƙasa haɗe da komawa baya ta yi shiru. Miƙewa ya zo inda take tsaye, ya zuba mata ido ba tare da ya ta yi magana ba. Shi ma haka, ganin kallon da yake mata ne sa ta fara hawaye. Da sauri ya kaɗa mata kai tare da cewar, "Wallahi idan baki daina mini kuka ba, zan yi miki abin da baki zato ba." Aisha tana jin haka ta saurin goge hawayen nan, sannan ya ce, "Ina kika je?" Ta fara inda inda. Nasir ya ce, "Ba da ke nake ba ne." Wasu hawaye ne suka sake zubo mata, ta ce, "Gidan su ummin maman Zuwairiya na je." Ya miƙe ce, "Me kika je a gidan? Dama kin saba fita kenan idan bana nan?" Da sauri ta ce, "A'a, yau ne kawai, shi din ma saboda Juwairiya ne na je na aike ta su so min kuɓewa ɗanya." Nasir ya ce, "Ina Bilyaminu?" Ta ce, "To tun da ka tafi shi ma bai shigo gidan nan ba, dama idan baka nan baya zuwa gidan nan." Ya ce, "To me yasa ba za ki kira shi a waya ya zo siyo miki ba?" Shiru ta ta ci gaba da ƙwalla. Nasir ya ce, "Ba na ce miki ba na so na ga wani hawaye a idon nan naki na rashin dalili ba?" Da sauri ta kamo hijabinta tana goge hawayen ya, sannan ya ci gaba da cewa, "Amma kin san hukuncin matar da ta fita ba da izinin mijinta ba ko, Aisha? Tun daga lokacin da kika fita har dawowar ki, kin san Ubangiji na tsine miki kuwa?" Shiru ta yi. "Idan yanzu ban yafe miki ba, haka Ubangiji zai ci gaba da tsine miki tunda ba da izini na kika fita ba." Allah sarki, rayuwa kenan. Muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na ɗaya, babi na ɗaya, littafin Maman Usman, wato Hauwa S Zaria, tare da ni na kuɗin Hamza. Dugawa ta yi har ƙasa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka yafe mini. Da yardan Allah hakan ba zai sake faruwa ba." Ya ce, "Na yafe miki, tashi ki kamin abinci." Shiru ta yi bata ce masa komai ba. Ya ce, "Da ke nake yi fa." Sannan ta ce, "Ban dafa komai ba." Ya matsa dab da ita haɗe da riƙe mata hijabin da ke jikinta. Ya ce, "Yaushe rabonki da girki? Duk wannan ma ya wuce, kar ki ƙara fita ba da izini na ba, sannan wanda kika yi na yafe miki. Ba na so ki kasance cikin tsinuwar Ubangiji. Sannan kuma yanzu rabonki da ke girki tun yaushe?" Tana hawaye ta ce, "Yau ne kawai ban yi girki ba, shi ma bana jin cin komai ne. Tuwo nake buƙata sai miyar kuɓewa ɗanya, shine na fita shi yasa." Wani irin tsawa ya yi mata ya dakatar da ita, haɗa da haushi da ya kama shi, ya zo cire hijabin da ke jikinta fisgo Fisgo ta ya zuwa cikin ɗaki, gaban miro ya tsaye da ita, ya sa hannu ya cire rigan da ke wuyanta, haɗe da cewa, na sha gaya miki ba na so na riƙa ganin ki da wannan banziyar rigar naki. Tana tsaye daga ita sai fan, gashi ko brazier ba ta da shi. Ya kalle ta, ya ƙara kai ta gaban miron, ya ce, yanzu don girman Allah Aisha, ki dube ki ba, me yasa Aisha, me yasa kike so ki ja mini zagi a gun mutane ne? Saboda Allah yanzu idan ƴan uwanki suka zo suka ganki a haka, me za su ce Aisha? Ina cutar da ke ko bana baki abinci? Haba Aisha. Ita dai tana tsaye kanta na ƙasa, babu abin da take sai kuka. Nasir ya ci gaba da cewa, idan har ba za ki ci abincin kirki ba wannan cikin ki, to saboda Allah waye zai ganki kuma ma ya ce kina da ciki har na wata 3? Ki dubi yadda kika koma fa Aisha. Wallahi duk irin son da nake miki, idan har kika yi sanadiyar da cikin ne ya samu matsala ko, ina mai tabbatar miki da cewa to daga ni har keran mu zai mugun ɓaci a gidan nan. Ta sake fashewa da wani kuka ta ce, sannan shi kuma ya ci gaba da cewa, tun ranar da na bar gidan nan bana jin kin ci wani abin kirki. Ba haka ba ne, ka yi haƙuri. Tun ranar da ka bar gidan nan nema ba ni da lafiya, ko bacci ba na iya yi, iyaka na dai haka nake ta zama kawai, ba na iya bacci. Ganin kukan da take ne sa ya kamo ta ya rungume ta tare da faɗin, to ya isa haka, ki daina kuka Aisha. Tawul da ke gefen gadon ya jawo ya ɗaura mata yadda ya kamata, kana ya kwantar da ita tamkar jaririya. Sallamar Juwairiya ne ya katse musu maganar, miƙewa ya yi tare da fitowa da sauri. Yanzu ya amshi kuɓewar ya ajiye mata a kicin. Yana ajiye kuɓewar ya koma ɗakin, ya samu bakin gado ya zauna, sannan ya ce, ni dai Aisha zan tafi, kuma ina so ki sani Aisha, ba na buƙatar ki yi wani abin da ba haka ba. Tana kwance ta tashi ta zauna, sannan ta ce, za ka tafi ina? Nasir ya ce, zan je gidan Fatima. Ta ce, gidan Fatima kuma? Haba yallaɓai, me yasa kake mini haka ne? Saboda Allah, idan dai ba mantuwa ne ba, ranar da Hauwa ta zo ni ce da girki, amma haka ka tsallake ka je gidanta. Ban nuna damuwata akan haka ba saboda na san ba a tare kuke ba. Na barka ka tafi gidanta kai kwana 2, yanzu da kamata a ce kwanan nan nawa ne shine zaka je gidan Fatima, bayan kuma ni ya kamata ka dawo gidana. Gaskiya yallaɓai, ba zan ɓoye maka ba, haƙurin da nake yi yana da yawa. Ban ga irin wannan abubuwan da ya kamata wanda ya kamata ka yi ba. Saboda Allah, ko dan kawai ka ga ni ba ni da kowa a garin nan shi yasa kake mini haka. Aisha tana magana ta ƙara fashewa da kuka. Murmushi kawai Nasiru ya haɗe da jawo ta jikinsa, ya ƙara rungume ta tare da lallashinta yana cewa, to ya isa haka Aisha, tunda dai abin ya kasance haka, in banda abinki ne ban ga abin kuka a nan ba. Magana ce kawai, yana da kyau ki yi magana, ki yi bayani. Tunda har kika ce baki da kowa a garin nan sai ni, to na ji daɗin haka, amma kuma kada ki ƙara furucin hakan. Kar ki mance kina da Allah da manzansa, kuma ai su ne gatanki. Menene wani abin damuwa? Wanda yake da gata na Allah da manzansa, to ai ba wani abu. Ga kuma nema mijinki, da haka kika fi kowa gata. Don haka kar ki damu, kin fi kowa gata, kar ki ƙara damun kanki. Shiru tai tana sauraron sa har ya ƙara magana, sannan ya ce, to abin da nake so ki sani, ki daina irin wannan tunanin, kin ji ko? Ni zan tafi, zan je na duba kwanan su Fatima da yara ne, zan dawo. Da Allah kar ki ɗaga hankalinki, ki yi abinci, ki shiga kicin saboda Bilyaminu zai kawo saƙo yanzu, zai shigo. Ki yi abin da ya kamata. Ta ce, to amma dan Allah kada ka je ka daɗe. Insha Allah ba zan daɗe ba. Miƙewa ta yi haɗe da cewa, to yanzu me kake so in dafa maka kafin ka dawo? Ya yi murmushi haɗe da jawo ta jikinsa, ya manna mata kiss. Duk abin da kika dafa ina so. Murmushi ta yi ita ma, sannan ta ce, yallaɓai kenan, ‘'yan mata kenan. ‘'Yan mata fa kace? Ce eh mana, amma tawa ba, ba wai ta wani ba. Murmushi ta yi cikin shagwaɓa ta ce, da kenan. Kallon ta yi cikin wani irin yanayi sannan ya ce, yanzu fa? Sai da ta kyalkyale da dariya sannan ta ce, haba, kana ganin yadda na girma? Murmushi ya haɗe da cewa, Aisha ta kenan. To ni da yanzu zan tafi, sai na dawo. Ta ce, to a dawo lafiya. Alhaji Nasir ya ce, babu rakiya ne? Ta yi murmushi suka jera tare har bakin ƙofar falo ta raka shi ya tafi. Kai tsaye ta nufi kicin ta fara aikin abinci. Tana cikin aiki kenan ta ji sallamar Bilyaminu a falo. Da sauri ta sake aikin ta tsaya, da gudu ta je gun Bilyaminu. Bayan sun gaisa, Bilyaminu ya ce, Alhaji ne ya ce na kawo sako gun Aisha. Gun da ta nuna masa ajiye kayan har ya juya zai tafi, Aisha ta ce, Bilyaminu, ka tsaya ka ci abinci ba. Ya ce, wallahi sauri nake. Aisha ta ce, shikenan, bari in zuba maka sai ka tafi da shi kawai. Da sauri ta shige kicin ta zuba masa a food flask ta kawo masa. Sai da Ta bashi, ya yi mata godiya sannan ya tafi. Bayan fitarsa ne Aisha ta yi ƙoƙarin ɗaukar kwalin da Bilyaminu ya shigo da shi, amma ta kasa saboda nauyi. Haka ta bar su a gun, ta koma kicin ta ci gaba da aiki. Tana karewa ta kwashe abinci ta kai dining ta jera, sannan ta je ta yi wanka. Tana fitowa daga wanka ne ta je ta fara kwalliyanta cikin riga da siket ɗin nan, ta koma falo ta zauna tana zaman jiran Alhaji ya dawo. Shiru shiru, tana ƙoƙarin danna ɓacin ranta ne don har sai lokacin da ya kamata. Har hakan dai ita kaɗai ne take zaune tana kallon TV. Kallon ma ya gagara, kashewa kawai ta yi ta je ɗaki ta gwanta akan gado ta faɗi tana kuka. Ganin magariba ya yi, yallaɓai bai da ba ne ya sa Aisha ta miƙe ta shiga toilet ta yi alwala, ta zo ta yi sallah, ta yi magariba har isha'i ya ta yi isha'i, ta ɗauki wayarta ta kira Alhaji. Ya yi ringing har three miss call amma ba a ɗaga ba. Haka yasa ta haƙura da kiran, ta je ta rufe ƙofar falonta, ta dawo ta tuɓe rigan nan ta sa na bacci ta kwanta. Bacci ya fara ɗaukan ta, ta ji wayar tana ringing. Ko da ta duba ta ga namban Nasir ne, tana gani tana ɗagawa ya ce, "Ki zo ki buɗe mini ƙofa." Saukowa ta yi daga gadon ta je ta buɗe masa ƙofa haɗe da amsar ledan da ya shigo da shi, ta ce, "Sannu da zuwa." Shigewa kawai ta ba tare da mata jira ya amsa ba. Suna tsayawa ya tsaya rufe ƙofan, sannan ya ƙariso falo. Kafin ya zo kuwa ta je tebur ta haɗa masa abin da za ta haɗa, ta ajiye masa leda, ta yi ɗaki ta kwanta. Ya kaɗa kai sannan ya bi ta cikin ɗakin. Yana shiga ya ganta a kwance ta kama bakin gado tana ta kuka. Ya ƙariso bakin gadon ya zauna sannan ya ce, "Haba Aisha." Ko kula shi bata yi ba, banza ta yi da shi ta ci gaba da kukanta. Nasir ya ce, "Haba dan Allah, mene haka kuma? Ina ta magana kina jina, da ke fa nake yi." Sannan ta ce, "Na'am." Ya ce, "Tashi mu je mu ci abinci, ina so mu yi magana." A hankali ta ja ta zauna kamar ba za ta tashi ba. Bayan ta zauna ne ya kalle ta ya ce, "Ina so ki sa hannu ki goge hawayen nan da suke zubowa na rashin dalili, ko kuma yanzun nan ki yi kuka mai dalili." Aisha na jin haka da sauri ta sa hannu ta goge hawayen nan ta, sannan ya ce, "To tashi ki mai da kayan da kika cire." A sanye ta sauko ta ɗauki kayan nan za ta sa, sai ya ce, "A'a, ƙananan kaya nake so ki sa, ba wannan ba." Miƙewa kawai ta yi ta ɗauko ƙananan kayan ta, English wears ɗin ta sa riga. Riga ce wadda ba za ta wuce iya cibiya ba, sai kuma ƙaramar wandonta, ita ma bata gama rufe cinya ba. Bayan ta gama ne ta ya juya ya ƙare mata kallo sannan ya ce, "To saura kwalliyan kuma." Haka ta ɗauki kayan kwalliya ta yi kwalliya har ta gama. Nasir ya ce, "To ba na so na ƙara ganin hawaye sun zubo daga idanunki, kin ji?" Hannu kawai ta sa ta share hawayen. "Ba na ce ba na son kukan nan ba ne?" Sai da ya ƙare mata kallo sannan ya ce, "To ko ke fa?" Tsayawa ta yi haka ya ce, "To shikenan, je ki ɗauko mini abinci." Ta fita falo ta kwaso abincin, sannan ya ta ga yana ce yana hira. Ita dai bata ce komai ba. Ya ɗauko ledan da ya shigo da shi, miƙewa ta yi ta je ta ɗauko ta kawo masa. Ta zauna ta buɗe ledan tare da buɗewa. Kaya ne masu kyau, ƙananan kaya masu tsada kala-kala. Ganin yadda take kallon kayan ne ya bashi dariya, sannan ya ce, "Matata ce fa. Wata mata ce kuma ta kawo ofis ɗinmu, to shine ni kuma na gani sun mini kyau na saya miki." Cikin murna da ɗoki Aisha ta ce, "Na gode yallaɓai, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya sa ka fi haka." Dariya ne ya kama shi saboda jin daɗin addu'ar ta, ce, "Nema na gode da Allah ya bani ‘'yan mata ta mai kyau na kashe komai nawa." Kashe ido ɗaya haɗa da yi mata gwalo saboda yanayin da yadda suke ciki. Miƙewa ta tana buga kafa alamar shagwaba. Da sauri ya miƙe ya rungume ta tare da cewar, "Yi haƙuri, na tuba, ba zan ƙara ba ‘'yan mata. Shikenan, a yanzu na ga kin girma." Ganin irin hararan da take masa ne ya sa shi cewa, "Au, an kuma ko?" Mari ta kai masa a ƙirji cikin wasa da ɗaukar ta kawai yayi suka yi gado. Daga nan kuwa ya bar ta akan gado ya tafi wanka. Kafin ya dawo ta kwashe kayan abincin da ya aiki da shi ta kai kicin. Tana shiga ta gama komai, tana shigowa kuwa ya fito daga wanka sanye da kayan bacci, ya shige bargo suka kwanta. A wannan dare dai Aisha ta so bijire ma Alhaji amma ta kasa, sai kuka da take yi tana wani yanayi da juyi gani take yi gaba ɗaya kawai yanayin ya gagare ta. Hannu ya sa ya buɗe da ƙarfi ya ci gaba da aiwatar da abin da yake buƙata. Babu abin da Aisha take sai faman hawaye kawai, domin tana ta wani mutsu-mutsu da jiki kamar maciji. Kafin safiya Alhaji Nasir ya gama galabaitar da ita. Da ƙyar ta iya tashi bayan sallar asuba, komawa ta yi ta kwanta, shi ma ya zauna kusa da ita ya kwanta haɗe da kiran sunanta. Can ƙarƙashin makoshinta ta amsa, sannan ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, Kawai kai ta ɗaga masa. Nasir ya ci gaba da cewa, da Allah, ni ma kaina bana so na riƙa hakan nan da kika ganin nan. Ni kaina bana sanin ina da ƙarfin sha'awa haka sai in na zo kanki. Nakan yi ƙoƙari na ga na yi controlling ɗin kaina, amma a duk lokacin da na haɗu da ke nakan kasa control ɗin kaina. Babu abin da zan ce, ban san kuma me yasa nake haka ba, kuma haka ƙarfin sha'awan baya kama ni sai ina tare da ke. Zan yi ƙoƙari na ga hakan bai sake faruwa ba, kin ji Aisha? Ta ce, ba damuwa. Miƙewa ya shiga ya wanka. Yana shiga toilet a hankali ta lallaɓa ta miƙe ta je kicin ta haɗa musu abin karyawa. Bayan ta gama ne ta kai dining table. Yana fitowa ta shirya, wai ya shirya cikin baƙaƙen kaya suit, ya je ya yi breakfast. Yana yi suna hira ya ƙara komai, sannan suka yi sallama ya tafi. Bayan ya fita ne kawai ta kwashe kayan ta kai kicin, ta koma ɗaki ta zauna bakin gado tana riƙe da wayar ta shiru, tana ta faman tunani kala kala. A zuciyarta take faɗi, dama haka duk wanda ya aure yake ji, dama haka mata suke mu'amala tsakaninsu da mijinsu, haka mu'amalar yake da tsananin wuya. Kai, anya kuwa ko dai ni kaɗai ce nake jin haka, ko kuma bani da lafiya ne? Na san dai idan haka ne babu yadda za a yi zaman su ya ɗaure wasu matan. Ta yaya za a yi kaga har an kai ga haihuwa da yawa? Ta yaya za a yi hakan ɗin ya kasance? Babu yadda za a yi budurwa ta bar gidan iyayenta ta bi wani ƙaton banza, to ba mijinta ba, kuma wannan abin za su aikata. Ko dai na kira Karima ne na tambaye ta yadda abin yake, tunda dai ita ta riga ni aure har da yaranta biyu. Hakan ko na idan dai na yi hakan to ai tamkar na tona wa kaina da mijina asiri ne, saboda tunda nake da ummata bata taɓa jin komai game da abubuwan da nake ciki ba ko maƙwabtata. Kullum sai yallaɓai ya ce duk wuya duk rintsi kada na faɗa wa kowa sirri na, balle kuma irin wannan sirri da ya kasance ni da mijina. Zan kira ummata na faɗa mata kenan? Kai, ba zan iya faɗa mata ba, ta ina ma zan fara? Duk Aisha tana wannan magana ne a cikin zuciyarta ba tare da ma ta yi wani abu ba. A hankali ta lallaɓa ta je ta ɗauko wani ƙaramin miro ta dawo kan gado tare ta yi ta haɗe ta zauna tana nazari. Can sai ta raba ƙafafunta ta ajiye miron nan tana duba gabanta, ta ga yadda gaba ɗaya ya canza, gaba ɗaya yadda ya canza, gashi har da wasu ƙuraje ƙanana da suke fitowa ta gefen cinyoyinta ta gefe-gefe kamar 'ya'yan zafi. Wani irin ajiyar zuciya ta yi, sannan ta ajiye miron ta ɗauko fauda ta zo ta yayyafa a gun ta kwanta. Babu abin da yake damunta sai tunani da take yi, banda zani babu komai. Ta bubbuɗe ƙafarta kamar bacci ne ya ɗauke ta. Haka ta kasance a wannan wurin inda ne kuma nake cewa kada dai ku manta muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na ɗaya, babi na ɗaya, ko kuma in ce alhamdulillah nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya. Sai dai mu je zuwa cikin babi na biyu a cikin littafi na ɗayan don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Maman Usman, wato Hauwa S Zaria. Alhamdulillah, mu je zuwa cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na ɗaya, babi na biyu. Aisha bata farka ba sai bayan sallan azahar. Ta tashi ta yi wanka haɗe da alwala, ta zo ta yi sallah. Bayan ta idar da sallah ne ta shiga kicin ta haɗa ta ɗora sanwa. Duk da dai babu wani abincin da take ji za ta yi, haka ta lallaɓa ta yi masa tuwon shinkafa da vegetable miyar ganye. Bayan ta gama ne ta kai masa dining table, ta yi duk abin da ya kamata, ta koma ta je ta yi dressing nata, ta yi kwalliyanta da ta yi wanka, ta sa ƙananan kaya. Ganin har 9 yayi bai dawo ba ne yasa kawai ta canza ta zo ta kwanta abinta, ta zo ta canza zuwa can ta kwanta. Ta zauna tana kallon Najeriya News, tana kallon abin da ke tafiya a duniya. Duk abin da Aisha ke yi tana yi tana duba agogo har aka ƙara labarai. Nasir bai dawo ba. Ta ɗauki waya domin dialing na nambansa, har sau uku tana kira yana ringing amma bai ɗauka ba. A na huɗu ne sannan ya ɗaga. Cikin nutsuwa ta yi sallama, Nasir ya amsa da fara'arsa, sannan Aisha ta gaida shi da aiki. Ya ce, aiki alhamdulillah. Ta ce, na ga har 10 ya kusa baka dawo ba, shine na ce lafiya kuwa? Murmushi ya yi sannan ya ce, Aisha kenan, aiki ne ya mini yawa shi yasa kika ga ban dawo ba, amma yanzu haka zan taso zan dawo, kin ji ko? Aisha da take zaune ta ce, yallaɓai. Nasir ya ce, na ji Aisha, na ji, ya isa haka. Bai ma bari ta ƙarisa ba. Murmushi kawai ta yi ta ce, ina kewarka ne sosai, kewarka ya dame ni. Yayi dariya sannan ya ce, Aisha kenan, banda abinki, ke fa tare ne, ke fa tawa ce, tare za mu kwana, kin mance ne? Shiru ta yi sannan da shirin ya ce, Aisha. Ta ce, na'am. Ya ce, to me kike so na siyo miki?
Na san mai ciki da kwaɗayi. Murmushi ta haɗe da cewa, babu komai, kai kaɗai nake buƙata. Wani irin yanayi nake ji kuma buƙatar kai ne. Wani daɗi ne ya kama zuciyar Nasir, ya ce alhamdulillah, amma sai ya matse kamar da gaske. Haka ne har ranki? Ta ce wallahi ko yallaɓai, yau ina buƙatar ka. Ya ce to na yadda, amma ina so ki min alƙawari. Ta ce alƙawarin me? Ya ce ba za ki mini kuka irin jiya ba. Ta ce kamar yaya? Ya ce kin mance da abin da kika min jiya ne? Haka fa kika hana ni, kika wani lanƙwashe ƙafa kamar wani waye. Ce wayyo Allah, yallaɓai, tausaya min kai za ka yi, wallahi zafi nake ji, shi yasa ka ga hakan. Hannu ta sa ta rufe fuskanta tamkar yana ganin ta. Jin shiru da ta yi ne yasa ya yi dariya haɗe da kashe wayar ɗin. Miƙewa ta yi ta sake wani wanka daga cikin rigunan da ya kawo mata na ofis nan, ta ɗauko wani daban ta zo ta saka ta ƙare komai. Ya shigo haɗe da ya masa sannu da zuwa ta yi masa. Daɗi ne ya kama shi, ta raka shi har ta da ya tuɓe kaya, ta haɗa masa ruwan wanka ya je shiga. Yana fitowa kuwa kayan baccinsa na nan bakin gado, tana jiran fitowarsa. Yana fitowa ta miƙa masa, suka ce ya shafa, suka yi komai. Bayan sannan suka nufi dining table don cin abinci. Plate ta ɗauko ta zuba musu abinci, suna ci suna hira har ya ƙare. Bayan an maida ko ta maida komai kicin, ta dawo ce to su je su kwanta saboda dare yayi. Da suka je kwanciya, Nasir ya fara shafa ta, da sauri ta ja jiki daga nasa. Mamaki ya kama Nasir, ce Aisha, me haka? Zo mu kwanta mana. Shiru ta yi, duk idanunta sun ciko da ƙwalla. Duhun ɗakin ne kawai hakan ya sa bai ga ƙwallar ba. Ya jawo ta jikinsa ya rungume, ya ci gaba da aiwatar da abin da zai duk juyin juyin da take, amma hakan bai hana shi aiwatar da abin da yake sai ba. Sai da yi sosai ta wahala ba kaɗan ba. Da safe ne bai tsaya ma bin ta kanta ba, breakfast ma a tsatsaye ya sha ya fita. Hakan ya tada hankalinta, ta tashi da ƙyar ta shige wanka, ta yi wanka, tana dawowa inda ta zauna ruwan zafi, wani irin zafi da raɗaɗi da take ji, ta watsa ruwa kawai ta ajiye ta miƙe. Ruwan Lipton kawai ta sha ta kwanta. Dama tun da Aisha ta samu ciki ba ta da wani kuzari, kuma ba ta da wani abincin da ya wuce yawan Lipton ko kuma ta ɗanci wani abin da zai zama wani irin yanayi, sai Lipton ɗin da take ji. Shi yasa duk ranar da Nasir baya gidan bata girki, idan ma ta yi kaɗan ne na Bilyaminu da ɗan aikinta. Shi yasa yau ta yi kwanciyar ta, saboda Bilyaminu ma da take girki don shi da ɗan aikin, bayan ruwan zafi da kawai yake ɗauka a flas, baya buƙatar wani abu daga aiki. Sai da ya zo gidan Aisha sai sallama, yau gidan Fatima zai koma. Dama kwana biyu suke yi yake a kowace. Suka yi sallama, yana fita Aisha ta janyo mata ƙofa. Bayan fitarsa ne Aisha ta fashe da kuka. Kuka ta yi sosai, sannan ta miƙe ta je toilet ta yi alwala, ta zo ta fara nafila tana kai kukanta wurin Allah. Bayan ta idar ne ta yanke shawaran kawai ta kira Karima. Ashe dai maganar Karima gaskiya ne. Lokacin da za auri yallaɓai, Karima take cewa ke Aisha, ƙuruciya ce ta yi miki yawa. Idan ba haka ba kina tunanin zaki je cikin mata biyu, ke ce ta uku, wai ki ce zaki iya daurewa, zaki iya zama da shi matansa biyu? Ki auri Yazid da yake yaro ne, ke ma yarinya, amma kika ki da kin auri Yazid da kun more ƙuruciyar ku game da kwanciyar hankali. Wallahi Aisha, ban taɓa ɓoye miki komai tsakanina da baban su Amir ba. Lokacin da zai ƙara aure, har cikin zuciyata ji nake kamar idan ya fita daga gidan kar ya dawo. Addu'a nake idan ya fita mota ta buge shi a dawo mini da gawarsa, saboda ko da ya rayu ma na san ba wani abu. Kin san halin da nake ciki kuwa, amma yanzu wai shine wai zaki aure mai mata? Lallai kuwa zaki gane kuskuren ki ai. Bata ƙara tunani ba kuwa ce zaki ga zaki auna magana ta zaki fahimci hakan ɗin. Wani ajiyar zuciya Aisha ta yi haɗe da cewa lallai ko Karima, akwai ranar da zan zauna ina tuna wannan maganar naki. Ban taɓa tunanin haka ba sai yau. Inda a ce saurayi na aura da ba wadda bai da mata, na san da lallai babu wadda ya sai mini hakan, da sai dai ya zauna ya taya ni renon cikin nan nan da yana nan nan da ni. Amma da yake wadda na aura mai iyali ne, ko a jikin shi gashi ya san ban da lafiya, amma duk wannan larura da nake ciki wadda ta sanadiyar aurensa ne. Kafin na yi aure duk ban san wannan larura ba sai yanzu. Na rasa me ke mini daɗi a rayuwa, na rasa irin wannan yawan cututtuka haka. Ko da asibiti zan je na ga likita ko ma menene, to yana da kyau ma na san me zan yi. Asibiti zan je ba tare da sanin yallaɓai ba kenan? Kai, ba zai yiwu ba. Duk Aisha tana maganan ne a zuciyarta. Can ta ce to bari dai zuwa gobe sai kawai in je, idan yaron nan ya zo na yallaɓai Sai kawai in sanar da shi mu je asibiti. Washe gari da safe Aisha tana sa idon ganin Yallaɓai, har 9 ta yi bai zo ba. Ganin haka yasa ta ɗauki waya ta kira shi. Ringin farko haɗe da sallama ya ɗaga, bai tsaya sun gaisa bai ce, "Da Allah yi haƙuri, na san na yi laifi, ki yafe min kin ji." Ta ce, "Ni ba wannan bane, komai ya wuce." Sannan ya ce, "To kin tashi lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." "To shikenan, ya jikin naki?" Ta ce, "Dama ina so in tambaye ka ne, ina son in je asibiti." Ya ce, "Jikin ne har yanzu?" Ta ce, "Zazzaɓi ne dai kawai." Ya ce, "Zazzaɓi kuma? Yawwa, kina jin shi sosai ne ko kuma ya?" Ta ce, "Yanzu kam dai da ɗan sauƙi, ba dai kamar in dare yayi ba." Ya ce, "To gani zuwa, za mu je asibitin tare, in ya so duk to duba ke." Ta ce, "A'a, kai dai ka bari Bile ya kai ni kawai, ba sai ka bar ofis ba." Nasir ya ce, Zama kike yi, zama na kike ko kuma zaman Bilyaminu?" Shiru ta bata tanka ba. Kashe wayar sa ya haɗe da miƙewa ya bar ofis ɗin ya taho gida tare da sallama. Ya same ta zaune a bakin gado, tana ganin sa fuskan nan a haɗe. Ta taho da murmushi sannan ta yi masa barka da zuwa, ya amsa tare da tambayar ta jiki. Ta ce, "Da sauƙi." "To shirya mu tafi." Miƙewa ta yi ta sa doguwar riga da hijab suka yi asibiti. Suna tsaye ɗakin doctor suka shiga. Nasir ya miƙa masa hannu suka gaisa, ita ma ta gaishe shi. Dr. Kamal ya ce, "Yallaɓai, ya dai?" Nasir ya ce, "'Yan mata, matata ce ba ta jin daɗi Aisha, hakan ne kawai yasa muka zo wurinka." Sun koyar da kai ƙasa kawai. Dr. Kamal ya ce, "Hajiya Aisha, yaya jikin naki?" Kanta na ƙasa, ta kasa ɗagowa balle kuma ta masa bayani, amma Dr. Kamal da ya ga haka sai ya kashe wa Nasir ido alamar ya ba su wuri. Nasir ya miƙe yana murmushi. Bayan ya fita Dr. Kamal ya ce, "Aisha, me ke damunki?" Ta ce, "Akwai abin da ke damuna, akwai wasu irin kuraje da suka feso mini, suna fito min ta matsina." Doctor ya ce, "Wasu irin kuraje?" Aisha ta ce, "Ƙanana ne, wasu irin yanayi, kuma suna mini ƙaiƙayi sosai." Doctor ya ce, "To shikenan, tun kina budurwa ne suke damunki ko kuma me?" Ta ce, "Ba tun ina budurwa ba ne, bayan da na yi aure ne suka fara damuna." Doctor ya ce, "Hakan suka fito miki ko kuma ya?" Kawai ta ɗaga kai eh alamar eh, ba ta da shi yanzu ne, bayan ta aure ne haka ta kasance. Tana mishi bayani. Doctor ya ce, "To akwai dai ƙarin bayani da ya kamata ki min, ban gane ba." Shiru ta yi. Doctor ya ce, "To shikenan, kina nufin idan ya sadu da ke kina jin wani irin yanayi kuma da zafi?" Ta ce, "Eh, haka nake nufi." Doctor ce, "Okay." Alhaji Nasir ya shigo, dama duk maganar da suke yana jin su. Magunguna ya rubuta musu sannan ya koma ya ce, "To shikenan, me yake ka irin wannan ciwon din?" Bayan da ya fidda ita ya ce, "To wannan abin da yake kawo shi yana iya samun mutum ta hanyar ɓangaren sharing toilet, ana iya ɗaukansa." Da sauri Aisha ta ce, "A'a, toilet ɗinmu ai mu kaɗai muke amfani da shi. Tun ina gida ni bana haɗa toilet da wasu." Doctor ya ce, "Eh, ba sai haɗa toilet kawai yake sa a ɗauke shi ba. Idan ya kasance miji na da shi, mata na iya ɗauka. Idan mata na da shi, miji na iya ɗauka. Dalili da yasa kenan kika ga ake buƙatar wannan magani, mata da miji duka za su iya sha, saboda duk wanda ke da shi zai iya mutuwa. In mata na da shi, miji na iya ɗauka. Kin gani?" Shiru Aisha ta yi ta ƙurawa Alhaji Nasir ido lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla. Duk da Nasir ya lura da haka, bai nuna mata ba komai bai ci gaba da sauraron duk ya ƙara bayanin da zai yi. Yana cikin musu bayani da ya gama suka yi sallama suka yi gida. Jikin Aisha a sanyaye take tafiya. Suka je gun sai da magani suka siya. Bayan sun siya ne suka samu mota ya shiga gaba, suna tafiya zuwa gida. Bayan sun isa gida ne da kansa ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita. Sai da ya duk abin da zai ya ɗebo ruwa ya ce to ta tashi ta sha magani. Hakan ta je ta sha da komai. Da Nasir, Alhaji Nasir da hakan ya samu ya ɗaga ta ya zaunar da ita, shi ma duka ya ce, "To Aisha." Sai na'am. Ya ce, Sau nawa na kira ki?" Ta ce, "Sau uku ka kira ni." Sai to shikenan Aisha, ko Ƙur'ani kika bani a halin yanzu zan iya rantsuwa. Tunda nake a duniya da kika ganni ban taɓa yin makamancin wani abu wai shi zina ba, balle har na aikata da kaina. Ban taɓa kusantar ta ba. Tun ban san ciwon kaina ba, ina da ƙuruciyata na yi wa Ubangiji na alƙawari har Allah ya cika mini burina. Kuma ni ma na cika alƙawarin da na yi, ba zan taɓa aikata haka ba sai da aure. To sai dai da Allah wani yanayi ne kawai da ya kasance ɗan adam ajizi ne, amma sai dai in yanayi Amma ba ta hanyar zina ba. Idan hakan ya kasance, kar ki min wani zargi, amma ban da zina, ki dai yi wani tunani. Shiru tai tana kallon sa. Nasir ya miƙe, ce, "To ni zan tafi, Allah ya ƙara sauƙi." Fita ya yi haɗe da jawo mata ƙofa, ya koma ofis ɗinsa. Allah sarki, muna nan fa a cikin littafin Aure Ibada Ne, babi na biyu cikin littafi na ɗaya. Haka zalika kuma littafi ne da ya kasance daga surkuwata, wato Maman Usman, ‘yar mutan Zaria. Kun ji dai matsalar da ke damun gwanar tamu, ko in ce gwanata, domin mutanen da suke labarin Aure Ibada Ne suna da yawa, kowa da gwaninsa. Ni dai Aisha ita ce gwanata, don haka ban san gwanar ku ba. Amma farko kenan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na ɗaya, babi na biyu. Akwai ɗan takaitaccen bayani da zan yi na magani akan toilet infection, amma dai ba yanzu ba, zan yi shi a littafi na gaba, domin bayanin haɗin na da ɗan yawa. Yanzu kuma kai tsaye ka cokam labarin nake buƙata na ga na kammala shi. Don haka ko cikin littafi na uku, ko cikin littafi na huɗu, ko na biyu, ko ma fiye da haka dai, zan je gabatar da bayanin ɗin, wadda Maman Usman ma ta ba da nata gudumawar a cikin bayanin. Don haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafin ɗin don jin yadda za ta kasance. Aisha ta yi shiru tana kallon sa har ya fita. Wani sabon kuka ne ya same ta, sannan ta sai da ta yi ta gaji, sannan ta tashi ta ɗauko magani ta fara sha. Tana gama shan magani bacci ya ɗauke ta, bata tashi ba sai dab da la'asar. Tana tashi ta shige toilet, ta zo ta yi alwala, ta yi sallah. Bayan ta idar, ta je kicin ta haɗa ruwan Lifton ta sha, ta koma ɗaki. Da yamma kafin Nasir ya je gida, sai da ya biyo duba ta, domin ya gama duba ta ya ƙarisa gidan Fatima. Washe gari yana dawowa gidan Aisha, tun da Hauwa ba a gari take ba sai ta zo tukunna, shi yasa yake raya kwana biyu. Amma duk ranar da Hauwa ta zo gidan, wayo yake yi zai je gun Hauwa, a nan zai zauna har sai ta koma. Wannan dalilin yasa yake dawowa gidan Aisha bayan ya gama cin abincin. Yana nan a zaune a tsakiyar gado, ya jinginu da allon gadon ɗin. Ita kuma Aisha tana kwance gefen gado kusa da shi, ta juya masa baya. Shiru ta yi tamkar bata gun. Ganin hakan ne yasa Alhaji Nasir ya dube ta, ɗaukan ta ya ɗora ta akan cinyarsa, ya mata murmushi. Aisha na ƙoƙarin magana, Nasir ya sa hannunsa ya rufe mata baki haɗe da shafa ta tamkar mai tausa. Ita ma shiru ta tana murmushi. Nasir ya ce, "'Yan mata na, ya ne? Na ga kin kwanta kin yi shiru ne, ko dai jikin ne kam?" Murmushi kawai ta yi haɗe da ce, "A jiki da sauƙi ai." Tana faɗan hakan kawai ba wai don wani yanayi ba ne ko kuma don sauƙin ya samu ba, a'a. Nasir ya ce, "Da gaske 'yan mata na?" Kai ta ɗaga masa tana murmushi. Nasir ya ce, "To bari na gane gunɗe." Hannu yasa zai buɗe mata zane, da sauri ta riƙe zane tare da cewa, "Haba yallaɓai." Shi ma dariya ya haɗe da janye hannunsa a gun, ya ce, "To shi kenan." In ɗaga kai kawai ta tana kallon ikon Allah. Alhaji Nasir da ya lura da kallon da take masa sai ce, "Ya dai 'yan mata na?" Aisha ta ce, "Kaga, ka dubi yadda ka ƙara girma fa, har wani tumbi fa kake yi." Dariya ya haɗe da cewa, "Ni ma fa haka nake gani, amma fa ina ƙara godewa Allah. Duk girman nan da zan yi da tumbina da zai yi, ai kuwa ina ga tambayar kaina nake wata rana kan ma za ki iya ɗauka na ko ke kam?" Da sauri ta sa hannu ta rufe fuskanta. Dariya ya sannan ya ce, "To ni dai wannan kunyar taki ban ma san ta ya za a yi na cire miki ita ba, amma na san ta inda zan bullo miki." Da sauri ta ce, "Ta yaya kenan?" Gira ya ɗaga mata tare da kashe mata ido ɗaya. Aisha ta buɗe tana kallon su cikin wasa ya ce, "To menene a ciki? Wani dare ne jemage bai gani ba, to me zai baki tsoro a cikin dare?" Da ido Aisha ta nuna masa ƙirjinsa, shi ma dariya ya sake miƙiya, sannan ya ce, "To shi kenan, ya yi kyau kenan. Kin ga ko ma menene zai faru, zan rufe ki luf, babu ma mai ganin ki sai ni." Yunkurawa ta yi za ta tashi, da sauri ya sake riko ta haɗe da kashe wutar ɗakin ɗin. Duk magungunan da doctor ya ba wa Aisha tana ƙoƙarin amfani da su daidai, amma duk da haka bai hana ƙurajen nan su ci gaba da fitowa ba, sai da suka gama fesowa tun daga kan cinyarta har gabanta. Ƙurajen nan sai da suka feso. Gashi Nasir ba a gidanta yake ba. A wannan lokaci ne zama da ya gagari Aisha, sai dai kwanciya ko rintsawa ta sai Dai azabar ƙaiƙayi da suke mata. Cikin dare kurajen nan suka hana ta bacci. Ta lallaɓa ta shiga toilet, ta sa ruwan zafi sai da ya kusa cika, sannan ta shige ciki ta zauna, haɗe da ɗaukar sabulu da kuma sabulun Dettol Protection da antibacterial soap, da shi take wanka. Ƙurajen nan zafi suke mata, amma duk da haka ta daure ta zauna. Bayan ta gama wanka ne ta ɗaura tawul ta zo bedroom ɗin su. Maganin da doctor ya bata na shafawa ta shafa, haɗe da auduga ta shafa a wurin inda ya mummele. Haka ta gama shafawa, sannan ta ɗauko komai da za ta yi, ta zo ta goma ta kwanta, ta buɗe, ta bar jikinta tana shan iska. Bacci ne ya ɗauke ta sai asuba. Bayan ta tashi ne da safe, tana zuwa ta yi alwala, ta je ta yi sallah. Tana idarwa kawai tana jiran zuwan yallaɓai. Shiru shiru har 10 bai zo ba. Ta sake lallaɓawa ta je kicin ta haɗa tea ta sha. Bayan ta gama komai ta koma ɗaki, ta ɗauki waya tana danna namban shi karo na uku, sannan ya ɗaga. Cikin nutsuwa Aisha ta yi sallama, ya amsa da fara'arsa, sannan ya gaida shi. Bayan ta gaida shi sun gaisa ne ta ce, "Gani ne baka shigo duba ni ba da safe yadda ka saba, shi yasa na ce bari na ji ko lafiya." Ya ce, "Lafiya lau." Nasir ya ce, "Aiki ne kawai ya mini yawa, shi yasa ban biyo mun gaisa ba, na wuce ofis ne, amma ki yi haƙuri." Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Babu komai." Ce, "To na gode. Na gode wa Allah da ya bani ke kuma kike kula da ni, kike fahimta ta. Allah ya miki albarka, kuma in Allah ya yarda da wuri zan dawo, kin ji ƴan mata na?" Ta yi murmushi haɗe da cewa, "Yallaɓai, Allah ya kawo ka lafiya." Ya ce, "Amin, na gode, amma jikin da sauƙi sosai ko?" Ta ce, "Na warke dai, amma dai alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya, kai dai sai ka dawo." Daga nan suka yi sallama. Da yamma kafin Nasir ya dawo gida, ta shiga kicin ta haɗa masa abin da ya kamata, tuwon semo da miyar kuɓewa busasshe. Tana gamawa ta yi abin da za ta yi, ta haɗa komai a tebur. Bayan ta yi wanka ta fito, ta sa doguwar riga ba tare da ta tsaya wani kulliya ba. Kawai babu komai a jikinta, ko pants babu a jikinta. Ta koma falo ta zauna tana jiransa. Bata daɗe da kwanciya ba Alhaji Nasir ya sallama ya shigo. Cikin dabara ta miƙe ta je ta karɓi jakar hannunsa tare da ya masa sannu da zuwa. "Ya jikin?" Aisha ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "To Allah ya ƙara sauƙi." Kama hannunta ya zuwa ɗaki. Bayan sun je ne kawai shi ma ya zauna a bakin gado. Dukawa ta yi tana cire masa takalmi, igiyan takalmin. Dan kwalin da ke kanta ya faɗi. Ya kalla yana mata kallo, yana kallon kitson ɗin tare da cewar, "Kai, gaskiya 'yan mata na kitson nan sun yi kyau fa. Haba dan Allah, wannan irin kitso ai kina shagwaɓa ni da yawa. Na gode wa Allah da ya bani mata mai albarka." Murmushi kawai Aisha ta yi haɗe da cewa, "Ba wani abu, Allah miki albarka." Ta ce, "Amin." Bayan ta gama cire masa takalmi ne ɗagowa ta tana kwance masa igiyar rigar da yake hakan. Yana gama sannan ya miƙe. Ita ma toilet ta je ta haɗa masa ruwa ya shiga. Kafin ya fito ne ta gyara komai, ta zuba masa abinci a plate haɗe da juice da duk abin da zai buƙata da ruwa. Ta koma falo ta kwanta. Da ya fito yana tsaye sanye da farar jallabiya, dining ya nufa, tana masa arrangement ɗin komai zai fara cin abincinsa. Ita kuwa Aisha tana falo tana kallon tashar Zee wani fim da suke yi mai suna My Last Home. Gani kawai ta ya fara canza channel ɗin zuwa Nigeria News saboda kallon labarai. Jin za labarai ne yasa Alhaji Nasir cire hannu daga abincin da yake ci. Dama lokacin ya riga ya ƙoshi. Zuwa ya zauna kusa da ita suka ci gaba da kallon labarai, suna yi suna hira da magana. Aka sake nuno rahotanni. Bayan an gama ne ya kashe tibin ya ce, "Tashi mu je mu kwanta, saboda Allah, in Allah ya kai mu gobe ina so zan fita da wuri." To kawai ta sai haɗe da miƙewa suka yi bedroom. Suna shiga Nasir ya tuɓe riga, ya rage daga shi sai short nigga ya kwanta. Aisha kuwa da rigarta ta kwanta gefen gado, ta je ta rakuɓe saboda ba ta so ta yi kusa da shi, balle ma har ya jawo ta wani abu ya shiga tsakaninsu. Juyawar da zai ne ya gabata kusa da shi, ya sa hannu ya jawo ta ya rungume ta tare da cewar, "Yau kuma wani sabon salo ne haka kika samu? Na lura ke dai babu baki rabuwa da wasa." Shiru ta bata tanka ba. Nasir ya ce, "Ya aka yi, ‘yan mata na ne?" Aisha, ‘yan mata? Ta dago ta kalle sa ya ce, "Da Allah ki tashi ki tuɓe wannan kayan, haba da Allah, ba za su miki nauyi ba ne?" Ya kwanta da surutun sama wai da sutura haka masu nauyi. Da Allah kar ki ga kamar wai fyaɗe zan yi miki, kuma kar ki ga kamar wai na yi haka ko ki ce faɗana ne. A'a, faɗan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Idan har kika kasance da mijinki to kin ji ko? Aisha ta ce to. Ganin ta tsaya Kamar ba za ta iya tashi ba ne yasa ya zauko daga gadon da hannu ya kama cire mata rigar ɗin. Jan da zai yi ya gabata da komai a jikinta ne, da sauri kawai sai ya sake rigar, sannan ya ce, "Haba Aisha, wani irin ɗabi'a ne wannan? Ko tsoro ba za ki ji ba? Wani shaiɗanin aljani ya zo ya shige ki." Shiru ta yi. Nasir ya ce, "Shikenan, idan na sake shigowa gidan nan na same ki a haka babu wani komai a jikinki ko, zan ɓata miki rai. Wannan renin wayo ne ko wulaƙanci? Za ki zauna a haka ba za ki kula min da kanki ba? Wannan wani irin yanayi? In wani kuma ƙaton banza ya shigo bisa kuskure ya kalli jikinki fa, to ba zan ɗauki irin wannan ba. Kar ki ƙara yi mini haka, kin ji?" Aisha na hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Ya ce, "Shikenan, ba zancen haƙuri ba ne. Gani kawai na yi na rage miki wannan kayan. Na san duk abin da zai zaki buƙata na tanada miki su enough a gidan nan. Ko sun ƙare ne ban sani ba." Ta ɗaga masa kai ce, "To menene dalilin wulaƙantar da jikinki haka?" Shiru ta yi, sannan ya ce, "Me yasa haka? Bayan hakan kuma ba na ce kada ki sake in dawo gidan nan na same ki da wannan rigar a jikinki ba, ko ba da ke nake magana ba?" Shiru ta yi tana shekar kuka. Nasir ya ce, "Idan baki rufe min baki ba kika goge hawayen nan ko, za ki yi kuka mai dalili." Jin haka yasa ta yi shiru ba tare da ta sake kuka ba. Ya tsare ta da ido, ganin ba ta da niyyar tashi ne kawai ya sauka daga gadon ya jawo ta ya cire mata rigar. Hannu ta sa tana rufe gabanta, ta matse kafafunta. Lokacin da ya lura da haka ne ya ce, "Me yake damun ki? Me baki so na gani a wurin?" Da sauri ta ce, "Babu komai." Nasir ya ce, "Ban yadda ba, me yake damun ki?" Ta ƙara matsa cinyoyinta tana rufe fuskanta alamar zai ja ta. Gashi kuma zafi da take ji ta haɗa cinyoyinta, ya jawo ta kai ta bakin gado, da ƙarfi ya buɗe ƙafanta. Ganin yadda gaba ɗaya komai ya lalace ne, ga ciwon da ke wurin inda ya yi damage gaba ɗaya, mamaki ya kama shi tare da faɗin, "Me haka Aisha? Me zan gani? Me yake damun ki? Tun yaushe wannan abu yake damun ki Aisha, baki faɗa min ba?" Fashewa ta yi da kuka, ta kasa bashi amsar tambayar sa. Nasir bai tsaya jiran ta bai faɗa toilet ya haɗa ruwan zafi, ya zo ɗauke ta ya sa ta a bathroom. Bayan ya mata komai, ya mata wanka, ya ɗauko ta ya dawo da ita, ya kawo Dettol da soso da sabulu ya wanke mata wurin, sannan ya kawo sabulu medicated soap ya goge cikin komai. Bayan ya gama mata ne kawo ruwan zafi ya ƙara goge ƙurajen. Aisha banda ihu ba abin da take yi. Duk da haka bai bar ta ba sai da ya gama komai ya zo sa mata. Duk ƙurajen sun faffashe sai jini suke, sannan ya ƙyale ta. Ya zo ɗauki ragowar ruwan nan ya yi mata wanka da shi. Yana mata wanka ya ɗauke ta ya zo ya kawo ta gado inda ya shafa mata magani a gun, ya bar ta a haka ya rufe ta da bargo. Bata san lokacin da baccin wahala ya ɗauke ta ba. Inda ne kuma ɗan Hamza nake cewa kada ku manta muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na ɗaya, babi na biyu, inda shi ma babi na biyun nan na kawo ƙarshen shi. Yanzu za mu shiga babi na uku kuma babi na ƙarshe. Dan haka nake cewa ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Maman Usman, wato Sirikata, littafi na ɗaya kuma babi na uku. A yi sauraro lafiya. Wannan takaitacce kenan. Ai kuwa tana baccin wahalan nan cikin dare da ta farka ta ji sauƙi raɗaɗin da take ji. Lokacin Nasir idanunsa biyu, tana buɗe ido ne ya ce, "Sannu Aisha, ya jikin?" Ta ce, "Da sauƙi." Nasir ya ce, "Ya kike jin raɗaɗin da yake mikin?" Ta ce, "Yayi sauƙi." "To alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi." Ta ce, "Amin." Da safe bayan ya wanka shirya ne juyo wurin Aisha ce, "Tashi mu tafi asibiti." Ta ce, "Ka bari, na samu sauƙi." Ya ce, "Wani irin sauƙi? Allah tashi mu tafi." Hawaye ne suka soma zubo mata haɗe da cewar ba zan iya zama ba ne, shi yasa kawai kaga nake buƙatar na kwanta, haɗe da cewa sorry, shikenan, insha Allahu ba zan daɗe ba, za ki ji sauƙi. Kuka take tare da faɗin, dan Allah in ka kira mini ummata, ina buƙatar mu yi magana da ita. Ganin kukan da take ne yasa shi cewa, "Ya isa haka, zan kira miki ita, amma dai ba yanzu da safen nan ba, ki bari sai an jima." Tana jin haka ta ƙara fashewa da kuka. Ummata. Matsowa ya kusa da ita ya doko gabanta sannan ya ce, "Aisha, ki haƙuri mana, zuwa an jima sai na kira miki ita. Irin wannan lokaci me kike tunani zai faru? Haka kawai ba mu kira ta ba sai da ciwo, sannan ta ce kenan dama ba za mu kira ta ba sai in kina da matsala, kuma ta ce na kasa jinyar yarta." Nasir ya ce, "Aisha, ya Aisha, Aisha, ya isa da Allah, ko da na kira ta ba za ki yi kukan nan ba." Ta ce, "Eh, na yarda." Wayan sai ciro daga aljihu ya dialing na namban maman Aisha, yana fara ringing ya miƙa mata wayar. Aisha na jin Ummanta ta yi fikin kawai ta fashe da kuka tare da kiran Umma. Umma ta ce, "Na'am Aisha, kukan me kuma haka? Me haka? Ki haƙuri mana, ita rayuwar aure dama ɗan haƙuri ne, saboda aure ibada ne. Za ki haɗu da jarabawa kala-kala, amma in kika yi haƙuri wata rana sai labari." Aisha ta ce, "Umma, Umma, ba na so na ji komai daga gare ki, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana fushi da matan da take tona asirinta da namijinta. Don haka ki ɓoye, ba na son ji. Ki yi haƙuri, kar ki kasance daga cikin masu bayyanar da hakan, kuma ba na so ki kasance cikin waɗanda Allah zai yi fushi da su. Na gode da gaisuwan da kika yi mini, kuma ki gaida mai gidanki, sai an jima." Ta kashe waya. Kuka ta yi haɗe da hurgi da wayan. Duk abin da Umma take faɗa a kunnen Alhaji Nasir, hannu ya sa ya ɗauki wayar sannan ya ce, "Kin gani ko? Da kin bari da rana kika kira ta sai na mata bayani, kin gan kuka gaisa, kin gan sai na kira ta. Maybe yanzu ko na kira ta ma ba za ta ɗauka ba." Aisha bata kalle shi ba, kuka take yi sosai. Alhaji Nasir ya ce, "Tunda ba za ki iya zama ba, bari na je na ɗauko doctor ya zo ya duba ki. Idan ya gama sai na yi miki wanka a nan ko?" Bata tanka masa bakin motar sai ɗauka ya fita, ya je kira Dr. Kamal tare da tambayar sa yana ofis ne. Dr. Kamal ya ce yanzu zai fita. Nasir ya ce, "Okay, to yanzu ka bari, bari zo kawai." Ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Jikin madam ne kuma abin ya yi tsanani, ko zama ba za ta iya yi ba, bare mu zo asibiti." Dr. Kamal ya ce, Tunda haka ne to ka bari ne ma barin zo gidan kawai." Ce, "To shikenan, na gode, sai ka zo." Juya kan motar sai ya koma gida. Ba a daɗe ba kuwa sai ga doctor ya sallama. Nasir ya ce ya masa iso zuwa falo. Bayan sun gaisa da tambayar jiki, ya ce da sauƙi kenan. Miƙewa ya zuwa cikin bedroom ɗin ya gaya wa Aisha gashi nan, ya gyara mata kwanciya haɗe da rufe ta da bargo, ya ce, "To bismillah doctor." Dr. Kamal ya ƙariso bedroom ɗin nan, kurajen da ke gefe, wai kujeran da ke gefe ne ya jawo ya zauna, sai kuma Nasir ya zauna a bakin gado. Dr. Kamal ya fara dudduba ta da ya mata tambayoyi. Nasir ne ke bashi amsa, baya bari ta yi magana. Doctor ya lura akwai lauje cikin naɗi, shi yasa bai ce zai buɗe bargon ba bare ya ga yadda take. Dubansa kawai ya cikin dabara, sannan ya sake rubuta magani, duk iri ɗaya ne da wadda ya bayar a baya, a yi amfani da su, ya musu sallama. Bayan Dr. Kamal ya fita ne Aisha ta ce, "Yallaɓai, me yasa ba za ka bari na masa bayanin abin da nake ji da kaina ba?" Nasir ya ce, "Shi kenan, hakan ma daurewa na yi da kika gani na bari har ya taɓa jikinki. Ko dan baki san yadda nake kishin ki ba ne, ta ya zan bari ya hakan?" Shiru Aisha ta yi tana kallon sa. Ya ƙare magana sannan ta ce, "To ni dai ka kira mini ummata." Nasir ya ce, "Ki bari sai na dawo zan kira miki ita." Aisha ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri." Nasir ya ce, "To shikenan, ɗazu na kira miki ita. Idan muryanta kike son ji kin ji." Cikin ɓacin rai ta ce, "Na lura da kai yallaɓai, so kake ka raba ni da ƴan uwana, saboda tunda na zo garin nan ko da wasa baka taɓa tambaya ta ya nake ji game da ƴan uwana ko iyayena ba, balle har ka ce zan je na gaishe su ko kuma na gansu." Nasir ya ce, "Aisha kenan, ba haka ba ne. Da kin fahimci me yake tafiya da ba haka ba, da kin fahimce ni da ba haka ba, shi yasa kike ganin haka, amma a tawa zuciyar ba haka take ba." Aisha ta ce, "Haka ne mana yallaɓai, saboda Allah wata na 5 kenan da yin aure da ta kawo ni gidanka, amma ko da wasa baka so na yi maganar dangina, balle har na je inda suke." Dawowa ya zauna kusa da ita sannan ya ce, "Aisha kenan, idan kika fahimce ni ba nufi na ba kenan. Abin da yasa kika ga bana so ki rinka yin hakan din, ko daga wani yanayi ko da kira su ko iyayenki ko ku gaisa, saboda lokacin da aka yi min haka bayan tafiyar yan kawo amarya, kin ki kwantar da hankalinki, kullum cikin kuka kike. Kuma iya sani na da ke dai ba tilasta miki aka yi aure na na dole ba, da amincewar ki muka yi aure, amma kika ki kwantar da hankalinki. Na yi ƙoƙari wajen na ga na kwantar miki da hankali, abin ya gagara. Haka yasa na yanke shawara in sanarwa iyayenki ko za mu samu sauƙin abin, amma duk a banza. Wannan dalili yasa kika ga nake miki haka, saboda lokacin da baki da waya da su kina jin muryansu, na gane kafin na gane kanki yana wahala, kuma tashin hankalin yana yawa, kafin hankalin ki ya kwanta ma haka." Shiru tai tana kallon sa ya kare, sannan ya ce, "To tunda haka ne kuwa me zai sa na yi damuwa haka? Bari na kira miki umman ki ku gaisa." Wayar Aisha ya ɗauko kira umma, ya yi ringin har yanke bata ɗaga ba, ya kira sa uku bata ɗaga ba. Ya mayar mata da wayar, ya ciro nasa daga aljihu ya kira kafin ai wani abu. Kiran farko Umma ta ɗaga da sallama. Bayan Nasir ya amsa cikin girmamawa ya gaida ita, Sannan ya ce, "Aisha ne take so ku gaisa." Miƙa wa Aisha wayar ya ta amsa, haɗe da cewa, "Umma." Tana faɗin Umma ta sa kuka. Murmushi Umma ta yi, sannan ta ce, "Aisha kenan, har yanzu kina nan da halinki ko kina so har kina so wai kuma na saurare ki? To shi kenan, ki daina kuka." Umma za ta kashe wayar ɗin saboda ta ƙi daina kukan. Cikin kuka ta ce, "Umma, ban da lafiya ne, ko zama ba na iya yi." Da sauri Nasir ya fisge wayan. Babu abin da Umma ke yi sai salati tare da sanarwar Ubangiji. Jin ta katse wayar ne ta ɗauki namban Aisha, sai dai kuwa ina tana dialing na namban ta ji customer care suka ce mata babu kuɗi a wayar. Dole yasa ta mai da wayar ɗin ta ajiye saboda gida babu kowa. Abdul kuma ya koma school. Miƙewa ta ta ci gaba da nafila, tana walaha, nafilan walaharta, tana addu'a, tana nema wa ‘yarta sauƙi gun Ubangiji. Shi kuwa Nasir yana can yana yi mata faɗa saboda me za ta faɗa wa Umma. Kuka kawai ta ci gaba da yi tare da cewa, "Me yasa ba zan faɗa mata ba? Umma ne fa, a duniya ba ni da wadda ya fita." Nasir ya ce, "Haka ne, to ni ma mancewa ne ai." Miƙewa ya fice ya bar gidan. Bayan su Abdul sun dawo daga school, Umma ta aike su suka saya mata recharge card, ta kira Aisha. Aisha na gani ta ɗauka, muryar Umma na ji, tana ji ta fashe da ta ce, "Umma, Umma, ya kike?" Aisha ta ce, "Lafiya lau." Tana faɗin, "Bani da lafiya, ko zama bana cikin nutsuwa. Umma ta ce, "Subhanallah, me ya same ki?" Cikin kuka Aisha ta mata bayani abin da ke damunta. Umma bata nuna damuwa ba a matsayinta na uwa ta gari, sannan ta ce, "To Aisha, ya isa." Aisha ta ce, "Na'am Umma." "To abin da nake so ki sani, ki san da cewa ita rayuwar aure yar haƙuri ne, balle kuma zaman aure, zaman aure na ibada. Ki gode wa mijinki ma da yake son ki kuma yake baki kulawa daidai gwargwado. Ko da mu ne ma da muka haife ki, iya abin da za mu miki kenan na gata da kulawar da yake miki. Yanzu ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Aisha ta ce, "To shikenan." Umma ta ci gaba da cewa, "Ina so ki yi wa mijinki biyayya saboda aljannar ki tana ƙarƙashin kafar mijinki. Aure kuma ibada yake, kin ji ko?" Ta ce, "Na ji Umma, kuma na gode." Umma ta ce, "To Allah ƙara sauƙi. Sannan kuma zan sake cikin addu'a, sannan kar ki basa ke ma addu'o'i da kike ki ci gaba da yi wadda na koya miki, duk addu'o'in da ki rinka yin su, kuma in Allah ya yarda zan tunatar da ke duk abubuwan da ya kamata. Kada ki yi wasa da addu'o'i da sallanki, kuma ki sani sirrinki da ke tsakaninki da mai gidanki, ko ni da nake uwanki ba na so ki riƙa faɗa mini, balle wata ƙawa ko wani sirrin ko ƙawa ko wani zancen banza. Sirrinki sirrinki ne, sirrinki daga mijinki sai shi. Ki masa biyayya, ki zauna lafiya da abokan zamanki." Aisha ta ce, "To Umma, to Allah ya ƙara sauƙi, ki zama jaruma, kin ji ko? Ki jajirce, kar ki yi wani abin da ba shi ba." Aisha ta ce, "Umma, na gode, sai na sake bugowa, ki gaida mai gidanki." Ta ce zai je. Bayan sun gama ne suka yi sallama. Tun daga lokacin da safe da yamma Nasir ya zo ya wanke wa Aisha kurajen nan, ko ita da yake ba ita take da girki ba, sai ya tsaya ya mata wanka sannan ya tafi gidan Fatima. Cikin hukuncin Allah Aisha ta samu sauƙi kamar ba ita ba. Ummanta kuwa tun daga ranar ɗin da ta san ba ta da lafiya, kullum takan kira ta domin ta mata ya jiki. Bayan Nasir ya zo ya duba Aisha, da yake yau ba a gidanta zai kwana ba, yana duba ta ya tafi aiki. Sai ga Bilyaminu da sako rigi-rigi, kaya ne iri-iri ya dinga shigo da su. Sai da ya gama ne ya ce, "Mai gidan ne ce na ka miki." Ta ce, "To na gode." Bayan Bilyaminu ya fita ne ta kwashe kaya ta kai ɗakinta. Da yamma lokacin Nasir ya tashi daga aiki ya biyo gidan Aisha, da sallama ya shigo riƙe da ƙaramar kita a hannunsa. Da sauri ta je ta amsa, ta yi masa sannu da zuwa, ya ce, "Yauwa ‘yan mata na, lallai yau kan da yayi na tabbatar da kin samu sauƙi, wannan kwalliya haka?" Aisha ta kyalkyale da dariya ta kamo hannun mai gida zuwa bedroom. Suna cikin bakin gado ya ce, "To shikenan, kin san me na ka miki?" Bayan ta miƙa masa ne ya ce, "To zo ki gani." Wani abu ne dawowa ta kenan hakan ɗin. Ta zauna kusa da shi ya buɗe kit ɗin nan, sarƙoƙi ne kala biyu kamar su Diamond, Dubai, Saudi. Da mamaki ta ce, "Yallaɓai, ina ka samo gulagulai haka?" Dariya ya yi sannan ya ce, "Ofis ɗinmu aka kawo na sayarwa, shine na saya miki." Mamaki ne kama ta, ta buɗe ido saboda ita kanta bata san lokacin da ta yi masa tsalle ta faɗa jikinsa ba tana godiya. Shi ma dariya ya sannan ya ce, "Akwai kayan da na ba wa Bilyaminu ya kawo." Aisha ta ce, "Ya kawo." Nasir ya ce, "To shikenan, duka naki ne, don haka zan samu telan da zai aikin su." Ta ce, "Ha bayan labai, ai sun mini yawa, ya zan yi da su haka? Sun fi kala 20 fa." Ce, "Ina sane ai da yawan sun ɗin." Saboda murna har da kuka ta yi. Nasir ya jawo ledar da ke gefe ya ce, "Wannan kuma gashi na English wears ne, ƙananan kaya ne haɗe da irin su jallabiyoyi na mata, idan har za ki dinga hakan ɗin." Bayan Na hana ki. In za ki wani abu dai ga waɗannan ƙananan kayan, na fi buƙatar ki riƙa min ado da su. Nasir ta ce, ba damuwa, na gode, yadda ka ce haka za a yi. Ya miƙe ce, to zan tafi. Kada ta ce na zo na yi wani abu ne a nan, kin san halin ku na mata da shegen zargi. Dariya ta yi, sannan suka yi sallama ya tafi. Bayan fitarsa ne ta yi masa rakiya ta dawo ta zauna dirshan a gaban kayan nan, tana buɗewa tana yabawa da kallon su. Zannuwa ne masu rai da lafiya kamar irin su Super Wax, Holland, English da kuma leshi da dai sauransu. Ta ɗauko kit ɗin nan, sarƙoƙin nan ta fara dubawa, shi ma ɗaya bayan ɗaya. In aka yi lissafin kuɗin su a ciki, aƙalla zai iya fin 100,000. Tun da ta gama dubawa ne ta yi ta godiya ga Ubangiji. A zuciyarta tana, Allah sarki ummata, ina ma gari ɗaya muke, ko kuma ina da ɗan aike. Abin da kawai ta ce a fili kenan, inda ne kuma nake cewa lallai kam wasa farin girki. Allah ya kyauta, mu je zuwa garin, ai babu nisa, inda rai ka sha kallo. Naku har kullum ɗan Hamza, daga cikin littafin Maman Usman. Aure ibada ne. To alhamdulillah, muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na ɗaya, babi na uku. Don haka nake cewa za mu shiga shafin ƙarshe cikin littafi na ɗaya, babi na uku. Kwashe kaya ta ta zuba cikin wardrobe ɗinta ta rufe. Washe gari da yake Alhaji a gidanta yake, duk da bai samu zuwa da safe ya duba ta ba, bata nuna damuwarta akan haka ba, tunda ta san gidanta zai kwana. A Zahra ta fara aikin abinci, lafiyayyar abinci ta yi masa yadda ya kamata. Kayan abincin ta kwashe ta je ta jera a dining table, ta shiga ta yi wanka, ta gama ta yi alwala. Daga nan ne ta zo ta yi sallah, tana kulliyar ta saboda ta san yau yallaɓai ya je gidan Fatima ya same ta kafin ya zo zai zo gidanta. Duk ranar da ba kai ne da girki ba, yana tashi daga aiki zai biya ya sallami wancan, sannan ya wuce gidan da yake inda zai kwana. Hakan ya ba wa Aisha damar samun lokaci. Tana idar da sallah daga falo ta zo ta sa cikin ɗinkunan nan da yake ta feshe ko ina da kamshin turaruka, ta kunna turaren wuta. Shi kuwa hakan ta yi jikinta, ta bi kowane gaɓoɓi ta feshe da turaruka gaba ɗaya. Bayan ta gama komai ne ta abin da za a yi cikin kayan da ya kawo mata zai ta sa ta koma falo tana zaman jiransa. Ba ta fi minti kaɗan da zama ba, gateman ya buɗe gate. Da sauri ta leƙa ta windo, ganin Alhaji ne ya sa ta buɗe ƙofar falo ta tsaya jiransa ya ƙariso, don ba za ta iya fita farfajiyar gidan a haka ba. Nasir yana fakin ya fito zuwa falo ya shiga. Aisha ta masa ta yi tsalle ta faɗo jikinsa tare da faɗin, "Oyoyo, oyoyo Nasir." Da mamaki ya riƙe baki ya ce, "Nasir fa kika ce?" Ta ce, "Ayya, afuwan, dan Allah, suɓutar baki ne." Nasir ya ce, "A'a, baki da laifi, girman da kika fara yi ne shine ya kawo haka." Ta ce, "Ba haka ba ne yallaɓai." Nasir ya ce, "Haka ne mana, shi yasa baki so ni kira ki da ‘yan mata ne kuma kina kira na da sunana kai tsaye." Harara harara ta yi masa, sannan ta ce, "Shikenan, ka sake ai kai ma yanzu." Ya ce, "Eh mana, na ga fa duk tsayi na sai da kika kamo ni tsayi, yanzu gashi tsayin mu ɗaya." Da sauri ta ce, "La, takalmin da na sa ne baka ga na kamo ka." Sai da ya leƙa ya ga takalmin ya ce, "A a a a, to ‘yan mata yanzu kan fa kin gama girma, ashe dai da saura, baki kamo ni ba tukunna, baki kamo ni ba." Hannu ya sa ya jawo ta ya rungume ta suka ƙarisa ciki. Bayan ta taimaka masa ne ya yi wanka ya komai, jallabiya ta bashi ya saka suka dawo falo. Yana gamawa duk abin da zai ta kawo masa abinci gabansa ta zuba masa a plate. Nasir yana ci suna hira cewar wai tatsuniya yake mata, ita kuwa sai faman dariya take har ya kusa karewa. Sai da suka gama ta juwar tana ringing. Da sauri ta duba ta ga mai kira, tana miƙa wa yallaɓai, yana binta da kallo har ta yi nisa can. Yallaɓai ya hango kamar jini ne ta bayan rigarta. Da sauri ya ce, "Aisha, zo nan." Ta dawo gunsa. Cire hannun ya yi daga cikin abincin ya sa a robar da ke wanke hannu a gefe, ya kamo ta ya juyar da ita, ya juyo da bayan rigarta yana dubawa. Da sauri Aisha ta ce, "Lafiya?" Nasir ya ce, "Me wannan Aisha? Jini nake gani fa." Ta ce, "Jini kuma?" Nasir ya duba ya ce, "Jini ne mana." Haka ya ja ta zuwa bedroom ya shimfiɗe ta kan gado ya duba. Aisha ta ce, "Lafiya? Me za ka mini ne yallaɓai?" Nasir bai tanka mata ba, ya cire gajeren wandon da ke jikinta ya duba da kyau, ya kawo tsumma ya ɗan sa ya gogo sosai, ganin ma jini ne. Yana ganin haka ya ɗago ta, "Maza ɗauko hijabinki Mu je asibiti. Da sauri tana son magana amma bai saurare ta ba. Haka ta tashi suka je. Lokacin da doctor ya duba ta, ya ce cikin ya riga ya lalace, yanzu hakan ma taimakon da za a yi mata shine kawai a bashi dama ya ƙarisa fita a yi mata wankin ciki, in ba haka ba to zai bata matsala fiye da tunani a mahaifa. Nasir ya ce ba damuwa, a yi mata kawai. Aisha na jin haka ta yi tsalle ta sauko daga kan gadon haɗe da sa kuka. Da sauri Nasir ya ce lafiya? Cikin kuka ta ce wallahi babu wani wankin cikin da za a yi min, ni ba zan yadda ba. Ɗagawa kawai, ɗaga kai kawai da za su yi sai ka ce menene, ciki ya lalace, ni wallahi ba zan yadda ba. Aisha na kuka tsakaninta da Allah. Nasir na gani haka ya zo kujeran da take ya kamo ta ya ce shikenan, da Allah bari, ki bari a yi miki wankin nan, tunda dai kika ji doctor ya riga ya faɗi haka, abin da ya kamata kenan, kin gani, in ba haka ba da matsala ne Aisha. Allah sarki, alhamdulillah. Saboda tashin hankalin da tsana take ciki, a nan zan huta, sai dai mu haɗu a cikin littafi na gaba wadda tare suke da ɗan uwan nashi. Ku nema kawai ku sha labari don jin yadda za ta kasance.